Bismillahir Rahmanir Rahim. Namiji, tabarmar ƙashi kashi na 21. Shiru ne ya wanzu cikin motar, sai satan kallonsa da take yi ta cikin madubin mota a duk sanda za su gifta wani guri da ke da wadatar haske. Ji take yi kamar ta je ta rungume shi tsamtsam ko za ta ji sassaucin yadda zuciyarta ke azazzala da ƙaunarsa. Burinta da fatanta a yanzu shine Allah ya mallaka mata Taufik ɗin ko ta halin yaya ne ma. A nasa sashen ko haɗiyar wani abu mai tauri kawai yake yi da ya tsaya masa a wuya. Tabbas ya sake amanna da kaidin mata babba ne. Babu abin da ba za su iya aiwatarwa ba. Faɗa da kalmomin dakta da ya gaggaya masa kawai ke yawo a kunnensa. Ya yi ƙwafa. Can ƙasa ya ɗan daki siyarin motar kaɗan yana jinjina kai. Ji yake yi dama ya buɗe idanu ya ganta yanzu a gabansa. Ɗan ƙara sifit na motar ya saboda wani faɗuwar gaba da ya ji ya ziyarce shi, wani yanayi ne da yakan samu kansa a cikin muddin wani abu zai afku ga Fadila. Sai duka ya samu kansa tunaninsa ya koma gida. Tun kafin ya kammala fakin ya ce mata ta sauka. Ta fidda ido tana ganin yadda motar ke slow, bata ƙarasa tsayuwa ba sai ta langaba kai za ta yi masa salo. Ya Taufik, idan na karye fa. Keep quiet. Za ki sauka ko sai na fidda ki da kaina? Jin haka ya sanya ba shiri ta tattare ta tsallake. Allah ya sa motar a sannan ta kammala tsayuwa, zuciyarta kamar za ta fashe saboda baƙin ciki. Bata san me yasa yake tozarta ta haka ba. Tana so ta yi zuciya kuma ta yi fushi da shi, amma ta kasa. Shi ɗin fushinka banza ne, rashin sa banza ma a wajensa. Wannan ɓacin ran ya sanya ta yi wucewarta ba tare da ta tsaya ta kalli inda Baba Rama take zaune ita da Fadila ba. Wadda ta damu Baba Ramatan ta rako ta su fito su jira dad ɗinta, dole ta taso suka bar nani ɗinta a ciki. Yana fitowa daga motar Fadila ɗin ta miƙe da sassarfa ta yi gurinsa cikin murnar ganin ya dawo da wuri. Daddy, da. Maganar ta kasa fitowa gaba ɗaya saboda yadda harshen ta ya lanƙwashe. Harfan suka sarƙe cikin na juna a take, kuma kowane sashe na jikinta ya fara wani irin kakkarwa, ta soma lanƙwashewa za ta yi ƙasa. Kafin ta kai ƙasan har ya riske ta, ya kuma tallafo ta ta faɗa jikinsa ta zube gaba ɗaya. Ta fara wani irin jijjiga mai ƙarfin gaske. Duk da cewa ba yau ne ciwon ta irin haka ya fara tashi ba. Amma har yau har kwanan gobe ya kasa sabawa da irin wannan tashin hankalin da yake tsintar kansa a ciki. A duk lokacin da epilepsy ɗin Fadila take fuskanta a rayuwarta ta motsa. Komai ƙwace masa yake yi, kamar yanzu da ya ruɗe gaba ɗaya yana kiran sunanta. Wanda zuwa sannan ta zama unconscious. Tuni Baba Ramatu da ke ƙwalla ta kiyaye Hajiya Ƙarama. Ganin dosowar ta gurin yasa yayi hanzarin yi wa kansa saiti tare da ƙoƙarin dawowa da kansa daidai. Bai jira isowarsu ba, ya ɗauke ta don ya sama mata gurin da za ta zama comfortable, ya wuce sassanta da ita da wani irin sassarfa yana monitoring numfashinta yadda yake kai kawo yana wani irin riƙewa. Sosai ya kwantar da ita saman lallausar sofa ya kuma tallafi kanta da filo mai laushi yana kallon numfashinta. A duk sanda take irin wannan abin sai ya dinga ganin kamar zai rasa ta. Kamar za ta tafi ta bar shi. Hannunsa ya sanya ya juya ta ɓarin hannunta na dama don daidaituwar numfashinta da yake yi kamar zai ɗauke. Ya ci gaba da kallonta, yana jin ina ma a ci yana da ƙarfi ko wata dama da zai iya fidda wannan ciwon daga jikinta. A koyaushe sai dai ya zauna ya kalle ta helpless sai ta gama ta dawo hayyacinta. Mai da dubansa ga agogon yayi bayan shuɗewar wasu mintuna daidai sanda Hajiya Ƙarama da ta iso ta ce, "Ta tashi?" Kai ya girgiza, ya jawo wayarsa a gaggauce yana neman nambar Dr. Anwar. Har yanzu idanunsa na kan agogon yana irga mintunan, bata taɓa ɗaukar mintuna irin haka ba tare da ta dawo daidai ba. Abin ya fara ɗaga masa hankali. Kira ɗaya tak ya ɗaga. "Fadila ce?" Dr. Anwar ya faɗa saboda layi ne da yasa aka tanadar masa saboda matsala irin wannan. "Gani nan," ya faɗa kawai. "Kada ka matsa daga inda take, ka bar ta a right side ɗinta, ka ci gaba da monitoring ɗinta da kuma mintuna." "Alright," ya faɗa yana ajiye wayar da sauri. Zuwa lokacin Hajiya Ƙarama ta koma kujerar kusa da su ta zauna, ta haɗa tagumi hannu bibbi tana maimaita kiran sunan Allah cikin nuna tsananin tashin hankali. Kau da idanunsa yayi daga maganganun da take yi, saboda ƙara masa tashin hankali da kuma karaya kawai suke yi. Mintuna 5 kacal Dr. Anwar ya iso, saboda ba su da nisa, layi biyu ne kaɗai ya raba su. Sai ya ɗauke ta zuwa clinic na cikin gidan, dab da za su shiga ta motsa ta buɗe idanunta a hankali bakin ta ɗauke da suna Daddy. Mika masa ita yayi ya ƙarasa masa da ita ciki. Suna haɗa ido ta saki ajiyar zuciya ta ƙanƙame shi sosai, sai ta ji zuciyarsa ya ji zuciyarsa na karyewa.
Tausayinta da tausayin rayuwarta da kuma tsanar mahaifiyarta da ta jefa ta a wannan mummunan yanayin yana sake ratsa kowane sashe na gangar jikinsa. Sosai Dr. Anwar ya yi checking ɗinta don gano abin da ya sa jijjigar ta ta ɗauki lokaci fiye da yadda ta saba. Ya ajiye kayan aikinsa gaba ɗaya yana duban Taufik. Hajiya Ƙarama na zaune daga gefe, Baba Ramatu kuma na tsaye daga saman kan Fadila. Ya kamata gaskiya a ƙara ninka kulawar da ake bata. Akwai factors da za su iya ta'azzara epilepsy ɗin. Ta ƙaru daga adadin mintunan da aka saba yin ta. Idanunsa da suka sauya launi ya mayar kan Baba Ramatu. Ina fatan nanny ɗinta tana aikinta. Ɗan sunkuyar da kanta ta yi, ta fahimci mai tambayar tasa take nufi. Idan ta bayyana masa gaskiya, zai koyar yarinyar ne daga bakin aikinta. Idan kuma ta ɓoye masa, ta ci amanar mutanen da suka bata yarda. Har yanzu ba ta jin yarinyar ta samu kulawa daidai da wadda Dr. Anwar ke magana a kai. Ita ɗin ba komai take iya aiwatarwa ba, kamar kula da magungunan yarinyar da sauran wasu kayan ƙarin lafiyar. Abu ne na wanda suka yi karatu, ita kuma ba taɓa halartar boko ba. Iya bakin ƙoƙarinta tana yi wajen kula da Fadila, tamkar jikar da ta fito daga jininta. Kowa ya shaida hakan. Wasu abubuwan Hajiya Ƙarama ne ya kamata ta yi su. To amma ita ɗin ba mazauniya ba ce, ko da mazauniyar ce ma ba ta ganin alamun koyaushe ciwon zai iya wasu ne. Me zai hana ka yi haƙuri a jarraba yi mata aiki? Maganar Dr. Anwar ta katse tunanin Baba Rabi. Ya yi susa ne a inda yake mata ƙaiƙayi. Kullum cikin sallolinta na dare addu'arta ta fi ƙarfi akan ciwon Fadila. Allah ya yanke mata, idan da alkhairi Allah ya fahimtar da mahaifinta muhimmancin aikin nan, a yi mata ta huta ta rabu da wannan ciwon. Tana matuƙar ƙaunar yarinya kamar jininta. Haba likita, ya za ka ce haka? Hajiya, Baba Ramatu a wannan karan ta sanya baki. Ni ma ina ganin a bar wa Allah a gwada jarrabawa ɗin. Ba a san inda za a dace ba. Dakata Ramatu, ashe baki da hankali ke ma? Ta faɗa cikin fushi. Ke kin san me ake nufi da yi wa mutum aiki a ƙwaƙwalwa? Shiru Baba Ramatu ta yi tana sadda kanta ƙasa. Allah ya baki haƙuri, ta faɗa a sanyaye tana jin ciwon maganar da ta yaɓa mata. Shi yasa sai ai abu dubu cikin gidan bata tofata ta ba, wannan shi ya siya mata kima ya kuma sanya ta daɗe sosai cikin gida. Relax please. Taufik da ke riƙe da hannun Fadila ya faɗa yana rage girman idonsa. Dole Hajiya Ƙarama ta koma ta zauna tana huci har da ƙwafa. Dakta, ba na so a zo a yi abin da zai zama nadama a gare mu. Kaso mafi rinjaye aikin nan ba shi da tabbas na dawowar ta normal. If aka yi rashin dace ma abin yana iya ƙaruwa ko kuma a sake samun wata matsalar bayan ya ƙarun, haka ne? Yes, duka akwai probability na samun haka. Mu bar zancen. It's okay. Kansa ya mayar ga takardar ya sake rubuta mata ƙarin wasu magungunan ya miƙa masa. A ci gaba da kula da magungunanta da muhallinta. And someone who is very knowledgeable is the one who can take care of her. Thanks, ya furta yana bawa Dr. Anwar ɗin hannu suka yi musabaha, sannan ya yi sallama ya fice. Matsowa Hajiya Ƙarama ta tana shafa kanta a nutse. Sannu Ukti. Daga kai yarinyar ta ta kalle ta. Sai ta sakar mata wani ɗan malalacin murmushi wanda zai nuna maka jikinta duka ba daɗi. Ƙarasowa Taufik yayi ya bata hannu, ta kama hannunsa ya ɗago ta ya ɗauke ta cak ya aza ta a kafaɗarsa. Ka bani ita mu wuce sashi na ta kwana guri na mana, Hajiya Ƙarama ta faɗa. I can take care of her. Don't mind it. Okay. Kera mata ki tattaro magungunan ta ki kawo su. A haɗo mata da kayan baccinta. Ki ce wa nanny ɗinta ta zo part ɗina ta fara mata wanka ta shirya ta sai na miƙo maka ita. No. Tell her to pack her things. Gobe direba ya ɗauke ta inda aka ɗauko ta. Gobe direba ya sauke ta inda aka ɗauko ta. She's no longer need. Zan canza ta with someone better. Yana gama faɗa ya fara takawa a hankali yana fita daga clinic ɗin. Yana jin zuciyarsa kamar za ta yi melting down. Wani irin yanayi na tsananin kewa da tausayin kawunansu yana tsarga masa. Shi ya yi mata komai kamar yadda ya ce. Ya shirya ta cikin fararen kayan bacci masu taushi ya bata abinci ta ci tana ci. Ta kalle shi da fararen idanunta. Dad, kai ma ka ci. Kai ya girgiza yana ƙoƙarin sauke murmushi akan fuskarsa. Ba zan iya ba. Sai ta ɓata fuska ta rufe nata bakin. Ya fahimci me take nufi don haka ya ce, Later Angel. Sure? Kai ya gyaɗa mata yana lumshe ido. Ci gaba yayi da kula da ita har barci ya yi awon gaba da ita. Ya zauna a gefenta yana ƙare mata kallo cike da tausayi.
Zuciyarsa na gaya masa ya ajiye komai da komai ya zauna ya ta kula da ita tsawon rayuwarsu. Ƙarar wayarsa ta katse masa tunanin da ya zurfafa a ciki. Yanzu yake shirin kashe ta saboda baya buƙatar wata hayaniya. Ajiyar zuciya ce ta ƙwace masa sanda ya ga sunan Maji yana yawo saman sikirin ɗinsa. Ya ɗaga wayar a sanye ya kara ta a kunne haɗi da yin sallama da muryarsa da ta yi laushi ƙwarai. Baka yi bacci ba? Ta tambaye shi bayan sun gaisa da Hausarta da ta gauraya da sirkin Larabci. Cikin wani yanayi na nauyin ƙirji da kuma tausayi da ke can ƙasan zuciyarta yana cinta. Yanzu nake shiri. Ina Fadila? Ta yi bacci. Shiru na rashin sabo ya gifta a tsakaninsu sannan ta ce, Ka yawaita addu'a tare da miƙa wa Allah al'amuranka. Kana buƙatar matar aure ta gari kamar yadda Fadila take buƙatar uwa. Shiru yayi yana sauraron ta. Ta saba yi masa wannan maganar da ke kama da wasiya. Amma kuma a yau ɗin ta yi masa maganar da bata taɓa yi masa irin ta ba. Shiru da ya ji yasa ya gane kiran ya yanke, sai kawai ya ajiye wayar gefe. Ya zame daga gefen Fadilan ya kwanta rubda ciki yana sauke idanunsa akan innocent baby face ɗinta. Tamkar wadda aka yi wa dukan tsiya haka take dawowa cikin ɗakin. Duk wani karsashi da ta fita da shi babu. Afifa san bata lura da sauyin yanayinta ba saboda lokacin da ta dawo ɗin tana amsa waya ne. Tana gamawa kuma ta ɗora mata da hirar da suke yi ɗazun kafin ta fita. Epilepsy. Duk bahaushen asali yana mata kallon farfaɗiya. Ciwon da ake danganta shi da aljanu. Amma kuma mu a likitance ba aljanu ba ne. Aikin da ka gazawar ƙwaƙwalwa ne. Na gaya miki dalilan ɗazu da irin yadda ake so a ba su kulawa. Yanzu kuma bari ki ga. Makale mata maganar ta yi saboda waiwayowa da ta yi ta ga Sahar ɗin dafa da kanta hannu bibbiyu. Da sauri ta ajiye system ɗin hannunta ɗauke da zanen ƙwaƙwalwa ta nufi Sahar ɗin. Me yake faruwa? Kin fita lafiya kuma sai ki dawo min a haka? Ta faɗa tana dafa kafaɗarta. Kanta ta ɗago da idanunta da suka cika da ƙwalla cikin matuƙar sarewa da mutuwar jiki ta ce, Ina jin kamar na fara gajiya da rayuwar nan. Me kuma ya fara ka ana zaune ƙalau? Ko ya Muhi ɗin ne? Kai ta gyaɗa tana sharce ƙwallar da ta ziraro mata. Shi ne, yana maganar na sake duba akan hukuncin ajiye aikina. Ni kuma wallahi Allah Afifa ba zan taɓa iya sake taka kamfanin MT Jarma da sunan ma'aikaciya ba. Ba zan iya ɗaukan cin fuska ko cin kashi daga gurin kowane ɗa namiji ba a yanzu. Na fuskanci iya abin da zan iya ɗauka, ina buƙatar nutsuwa, ina so na yi nesa da dukkan wani namiji da abin da ya dangance shi. Wai har kun manta da irin abin da na fuskanta ne? Kai Afifa ta girgiza ta kama hannun Sahar ɗin duka biyun. Cool down mana bestie. Ta ya za mu manta da waɗannan baƙaƙen ranakun a rayuwarmu? Ya Muhyi ba cewa yayi ki koma ba lallai, cewa yayi ki yi tunani, kina iya cewa ba za ki iya komawa ba. Ya baki uzuri. Na tabbatar ba zai sake cewa komai ba. Please, kada ki ja ciwon kanki ya tashi, calm down bestie. Kai ta jinjina tana jin sassaucin nutsuwa a zuciyarta kaɗan kaɗan. Sai ta limshe ido, ta dafa hannun Afifa. Thank you always. Thank you for always being with me, Afifa. Murmushi ta saki tana jin tausayi da ƙaunar ‘yar uwarta. Ba buƙatar ki gode min. Domin kamar na aikata dole na ne. Yanzu ki kwanta kawai, dare ya fara yi, gobe zan ƙarasa miki bayanin. Bata musawa Afifan ba dan a yanzu ita ma ba abin da take buƙata irin ta zauna silent ko hayaƙin da ke cikin kanta zai sauka. Ta kwanta ne kawai, ta kuma rufe ido. Amma duk wani motsi na Afifan tana jin sa har Afifan ta gama abin da za ta yi ta rage musu hasken fitilar ɗakin zuwa kala mai duhu ta kwanta. Cikin duhun ɗakin idanunta ke ta waleniya, ba abin da ke gilmawa a ƙwaƙwalwarta irin abin da ya faru da ita. Rayuwarta ta baya da ta shuɗe. Kamar zuwa da tafiyar rana, kamar kuma zuwa da tafiyar ruwan sama. Ta runtse idanunta da kyau tana girgiza kai. Saboda bata shirya tuna irin wannan abin ba cikin daren da ya fara nisa. Sai dai duk yadda ta kai ga toshe tunanin sai da ya fara dawo mata da kansa. Wace ce Sahar? Me ya faru da ita? Ku biyo ni mu je mu gani. Namiji. Tabarmar ƙashi. Madaidaicin gida ne da ke ɗauke da ɗakunan bacci manya guda biyu a ƙasa da kuma mayarwacin falo da ke ɗauke da dukkan wani nau'i na kayayyakin da rayuwa ke buƙata ga masu ƙarfi da kuma wadatar abin hannu. Ƙawataccen dining area ne da aka zuba wa dining mai kyau da ɗaukar idanu na gilashi da kuma ƙofar ƙawataccen kicin ɗin mamallakiyar gidan. Kicin ɗin da ya tara dukkan wani abu da ya kamata a ce akwai shiga kicin ɗin ɗiya mace. Tun daga manyan hotuna masu gidan da ke manne a bango huɗu na gidan kaɗai ya isa ya gaya maka irin gidan da ka shigo.
Hotuna ne da aka ɗauke su bisa tsari da burgewa, gogewa da kuma sanin ilimin zamani. Hotunan da ke fallasa zallar soyayya, ƙauna, kulawa da kuma shaƙuwa tsantsa daga idanun mutanen da siffofinsu ke manne a jikin taswirar. Duk da akwai bambancin siffa da kyau daga ɓarayin mutumin da ke jikin hoton zuwa ga matar da ke tare da shi. Amma wannan ba zai zama cikas zuwa ga burgewar da za su yi wa zuciyarka ba. Hakanan bai zama cikas ga bayyanuwar soyayyar da ke idanun kowannensu ba. Komai na falon a kammala yake tsaf, haka nan a kintse. Wata irin tsafta kuma da kulawa da kuma sassanyen kamshi da ke gauraye da sanyin AC ɗin da ke kare kai na cikin falon da kuma kewayensa. Wani irin yanayi da ka iya karyar da zuciyar da ke da rauni ya kuma ba wa kowace irin rai nutsuwa da gamsuwa. Daga saman gidan shi ma falo ne ɗauke da bedroom guda ɗaya. Sai dai ya fi duka bedrooms ɗin gidan girma da yalwa. Shi ne kuma yake a mazaunin master bedroom. Sai dai shi falo ɗin bai kai girman na ƙasa ba, sai dai yana da jan hankali da alatu sosai har kamar ya so ya fi falon ƙasa. Hakan kuma baya rasa nasaba da kasancewarsa falon mai gidan, wanda daga shi sai matarsa ke mu'amalantarsa. Cikin ɗaya daga cikin bedrooms na gidan, ɗakin baccin da ke da wani irin tsari da aka shirya shi cikin unique colors. Ƙofa ɗaya tal da ke cikin ɗakin baccin ta buɗe a hankali. Sanɓaleliyar matashiya ce ta fito, doguwa mai matsakaicin tsawo, murjajjen jikin da ya hana bayyanuwar tsawonta. Ya sanya tsawon ya zama ado a gare ta. Fara ce sol, farin da ke da surkin jaje-jaje cakuɗe da shi. Sassalkar sumar kanta mai tsawo da santsi da kuma cika kaɗai ta isa ta gaya maka cewa ita ɗin ba Bahaushiya ba ce. Sai dai wani yaren daga cikin yarukan da Allah ya albarkaci ƙasa ta Najeriya da su. Kai tsaye za ka iya kiranta da kyakkyawa cikin mata da ke da kyau a ajin farko. Wani baiwar kyau da Allah ya bata tun tana cikin zuwa isowar ta duniya. Kyan da ke iya zama barazana ga rayuwar ɗiya macen da bata sami kyakkyawar tarbiyya ba ko bata haɗu da iyayen ƙwarai ba. Wani irin kyau mai sanyi da tsayawa a rai, wanda ya cakuɗa da tsafta, iya kulawa da kai da kuma gayu, sannan ilimi ya haɗa dukkan su ya musu ado na musamman. Tawul ne kaɗai ɗaure a ƙirjinta. Cikin wata irin nutsuwa take takowa har ta iso gaban makeken madubinta. Har ta miƙa hannu za ta ɗauki ɗaya daga cikin tsadaddun mayukan shafawarta sai ta fasa. Ta ɗaga kai tana kallon agogon bangon da ke manne saman madubin, wanda ya wata ƙaramar ƙara da ke nuna awa guda cif ta cika. Zagayayyun fararen idanunta ta janye daga kan agogon. Cike da mamaki sai ta ɗauki man ta buɗe. Ta tsantsaya tana dubansa kamar yau ne ranar farko da ta fara ganinsa. Ba za ta iya tuna one last da ta bar man shafawarta ya ƙare ba. Hakan yana nufin gobe dole ta je shopping kenan. Sai ta lakaci man ta fara shafe lafiyayyar fatar ta cikin hanzari, tana yi tana duban wayarta da ke ajiye a gefe. Kasa daurewa ta yi, gani take yi kamar ta kasa saurin da ya kamata a ce ta yi. Ta jawo wayar tana loda wasu numbers da ke alamta ta jima da haddace su, suka cika cif ta danna kira. Soulmate sunan ya bayyana ɓaro-ɓaro kan sikirin ɗin wayar tata. User busy ta saka mata, mamaki ya kama ta. Ta sake maimaita kiran, aka sake sanar mata ana amfani da layin. Sai ta ajiye wayar kawai ta mayar da hankalinta kacokam akan shiryawar da take yi ɗin. Sai dai can ƙasan zuciyarta bata daina mamakin wasu abubuwa da take gani cikin satin nan ba, wanda kai tsaye za ta iya kiransu da baƙin abubuwa. Kamar koyaushe ta shirya tsaf cikin wata lafiyayyar rigar bacci da ta saka kuɗi masu nauyi ta siya. Duk dan saboda ta burge mijin nata, masoyin da duk duniya idan ka ɗauke iyaye da kuma Afifa ba ta da kamar shi. Ta yi cikin kanta da kanta ta tabbatar komai ya yi fiye da yadda Adam ke son ganinta a kowane dare. Sai ta saki ƙaramin murmushin da ya sanya dimple ɗinta da ke duka kumatunta loɓawa. Ta kawo ƙaramin baby hijab ta saka, sannan ta ɗauki wayar ta, laptop da sauran wasu tarkace da take son dubawa da sauran aikin ofis da bata ƙarasa ba, ta zura slippers a ƙafarta ta fito. Sai da ta kashe kowanne kwai da sauran kayan electronics da ke aiki a ƙasan, sannan ta haura saman cikin takun nan nata kamar tafiyar wahainiya, wanda ya zame mata halitta cikin jininta yake. Ba kowa a falon sai butar shayin da ta bar shi yana sha a ɗazun da sauran cups da suka ɓata gurin. Duka sai da ta killace su sannan ta dawo zuwa babbar ƙofar da za ta sada ta da bedroom ɗin nasa. Tana mamakin yadda aka yi dukkan motsinta na yau bai ji ba. Da sallama a bakinta ta tura ƙofar. Yana zaune sosai saman lafiyayyen gadon, ya jingina bayansa da fuskar gadon. Saman cinyarsa ko na'urar laptop ce da ya zuba wa dukkanin idanunsa ya kuma bata hankalinsa 100%. Ko me yake yi, da alama ya ja hankalinsa matuƙa. Sautin muryar ta ya sanya shi ɗaga kai a hankali yana watsa mata manyan idanunsa. Sai ya fidda ƙaramin murmushi daga leɓɓansa, idanunsa na ɗan lamshewa saboda yadda ta ɗauki hankalinsa. Har ya ji ma komai ya fita da kansa, shi kansa ya san Allah ya masa baiwar kyakkyawar mace. Allah ya bashi macen da ya san ya fi ƙarfin ikonsa ko wani ƙoƙarinsa, dukiyarsa ko iliminsa.
Wayo da dabara duka ba su isa su bashi Sahar ba, face tsananin rabo da kuma irin sa'arsa, wanda tun da ya fara gwagwarmaya a rayuwarsa ya fahimci shi ɗin mai sa'ar ne. Kyawawan idanunta masu zubin gold ta narke masa tana kallonsa cikin salon tuhuma. Ta kuma maƙala kafaɗarta tana keɓe baki, sai ya ɗaga kansa ya kuma ɗaga hannayensa duka biyun sama. "I'm sorry, baby." Sai ta sake kafaɗarta ta fara takowa, sai dai har yanzu bata saki fuskar ba. Kai tsaye ta yi ƙoƙarin shigewa jikinsa sanda ta iso. Abin da bai zata ba, tana shigewar ne tare da ƙoƙarin kai idanunta kan allon kwamfuta ɗinsa. Sai dai tun kafin kunyarta ta gama tantance komai, ya saka ɗaya hannun ya rufe system ɗin ba tare da ya kashe ta ba. Ya sa ɗaya hannun kuma ya riƙo ta cikin jikinsa sosai yana jifanta da wani irin kallo. Mai sauraro, a yanzu ne za ku samu cikakkiyar damar sanin wace Sahar. Waye wannan Adam ɗin? Me ya faru a tsakaninsu? Me ya kuma ya gilma ya raba irin wannan zazzafar soyayyar da a iya hoto kawai mai kallo zai shaida akwai ta? Ko irin halin nasu ne na ɗa namiji? To, ni dai ba zan ce komai ba, sai dai in ce da ku mu haɗu a kashi na gaba don jin wace ce Sahar ɗin da gasken gaske. Tashar Sautin Hikima ke cewa ku huta lafiya.